Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, sai dai kowa da irin nasa hanyar. Kamar yadda a ranar Litinin ɗin nan da ya gabata Allah ya amshi rayuwar Hajiya Aisha Damu. Ita dai Hajiya Aisha Damu mahaifiya ce ga shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Ahmad Gumi. An gudanar da sallan janaza ne a ƙofar gidan mamaciyar da ke cikin garin Kaduna. Ga kaɗan daga cikin yadda sallan janazan ya wakana. Bayan kammala yi mata jana'izan ne muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki da 'ya'yan mamaciyar, musamman game da wannan babban rashi da aka yi musu.
Allah ya gafarta mata, mahaifiyar mu sai mun rasa. Muna fatan wannan rashi ne gaba ɗaya ga al'umman duniya baki ɗaya, musamman ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Sunna. In mutuwa ya faru zai zamanto wa'azi da tunasarwa gare mu baki ɗaya. Wannan gida babban gida ne, duk lokacin da aka yi rashi dole kowa ya yi ƙoƙarin zuwa. Saboda haka abin da malam ya bari shine irin wannan karantarwa mai albarka. Muna fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ba mu hakurin wannan rashi, Allah ya albarkaci abin da ta bari.
Alhamdulillah, mamanmu ne ta rasu, Allah jikanta, Allah za ta huta, Allah salata da annabawa da salihai da waliyin. Alama ja'ala ama alladhina an'ama Allah alaihim min nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah jikanta kuma Allah sa gyara bayanta insha Allah.
Marigayya kam gaskiya uwa ce wadda ta nuna mana cewa duniya ba wurin wasa ba ne, kuma ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen tarbiyyar da mu da nuna muna harakoki. To kuma muna yara kenan, kuma da muka girma mun zo muna iya tsayawa mu yi magana da ita, inda muka ga ta yi kuskure mu ce a hajiya ki kuskure a nan, kuma tana saurare. To kuma har ta zo tsufa ya shigo ya zamanto kuma mu ke lallashinta. To amma gaskiya kam alhamdulillahi Allah ya mata rahama.
Sunana Hamza Abubakar Gumi, ɗa nake kuma ga mamaciya.
Ya kuke ya kwatanta halayenta da?
To, Hajiya uwa ce gare mu tun muna 'yan ƙanana har muka kawo yanzu. Muna kallon ta akan uwa, kuma yadda ta riƙa renonmu, ta riƙa kula da mu, ta riƙa tausasa mana, ta riƙa ba mu sha kan abubuwan rayuwa da wanke mana damuwa abubuwan da ke damun mu idan sun same mu. Tun muna ƙanana har muka kawo yanzu, mu ma mun kawo mun zama dattawa. In wani abu ya same mu na damuwa, wurin su muke zuwa, ta zauna ta saurare mu, ta yi mana wa'azi, ta ba mu shawarar da ta dace.
Sunana Mubarak, ni jika ne. A halayenta ai alhamdulillah. Tun ina shekara 2 ta raine ni, kuma ga shi alhamdulillah. So ina amfana da abubuwan da ta koyar da ni. Alhamdulillah. Allah dai gafarta mata. Gaskiya inda ta tusa mun ina son sallah sosai. To ta samu abin nan. To ga har yanzu kuma yana binta insha Allah har kabarinta insha Allah.
Marigayya Hajiya Aisha Damu ta rasu bayan wani gajeruwar rashin lafiya, tana da shekaru 84, 'ya'ya 12. Daga cikin 'ya'yan nata akwai Sheikh Dr. Ahmad Gumi. To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ji kan Hajiya Aisha Damu tare da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. In kuma tamu ta zo, Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye.